Danna ƙuri'a a cikin ku, a garin ku, a akwatin ku, an fa yi zaɓe a ranar. To mahaukacin ina ne kai sai ka kwanta akan abin da zaka iya? Ba haka Allah subhanahu wataala yake ba. Kuma wannan ba shi yake ba da damar kuma yanzu sai ka ce to ai constitution ne kuma ya ce ayi zanga zanga, ai kaza, ai kaza, da haka yadda kuka ce mana mu yi zaɓe, kuma dole constitution ɗin nan kuma shi za mu zo mu yi zanga zanga. Bahaushe ya ce ta yaro kyau take ba ta kau. Yaro kyau take ba ta kau. Ana gaya muku, ana gaya muku, kuna ƙi? Ana gaya muku, ana gaya muku, kuna ƙi? Wallahi ku kiyaye me zai biyo baya. Allah ya gani ban so in yi magana akan zanga-zanga ba, na fi so sai an yi ta an gama. Sai an yi ta an gama. Idan mutum yana karanta Alƙur'ani zai zama wayayye. Amma duk lokacin da kaga mutum ya zama gidaje ba gidaje kuma musulmi, to alaƙarsa ce da Ƙur'ani ta yi nisa. Ko da yana da awon malinta. Kissa uku kaɗai a Ƙur'ani ta isa ta nuna maka ka kiyaye a ce ka bari ka ƙi bari. Kissa ta farko, kissar waɗanda suke ƙetare iyaka a ranar Asabar. Ubangiji ya ce wa laqad alimtum allazina atadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Anan a dunkule ka tafi suratul A'raf, Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratul bahr idh ya'duna fis sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Ubangiji ya ce tambaye su game da waɗanda suke ƙetare iyaka a ranar Asabar. Yayin da kifi yake zuwa ran Asabar, ran Asabar sai ya ki fitowa, amma Allah ya sa musu dokar Asabar ɗin kuma kar su kama kifin. Allah ya ce haka muke jarraba su saboda fasikancin su. Sai Allah ya ce wa idh qalat ummatun minhum, ku tuna yayin da wasu daga cikin su suka ce lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Waɗannan ƴan anti wa'azi ne, ana wa'azi suka ce dan me za ku matsa wa mutane, ku bar su kabarin su daban ma naku daban mana. Masu wa'azi sai suka ce ma'azratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, mu nauyin mu muke saukewa a wajen Allah dan ya ga mun yi, kuma tayu a cikin su a samu wanda zai bari, a cikin su akwai kila akwai wanda Allah ya nufin shari'a, shi yasa yayi amfani da mu dan mu wayan masa da kai, ba dan mun fi kowa ba. Ubangiji madaukakin sarki ce falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da suka yi kunnen uwar shegu game da abin da aka gaya musu, anjayna allazina yanhauna anis su, da azabar ta zo sai muka tsame waɗanda suke hani, muka ce ku ku fita daga ciki. Wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun, sai muka kama waɗanda aka ja musu kunne suka ƙi da mummunar azaba. Ƙissa ta biyu, ƙissar ashabul janna, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin ولا يستصنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالسريم. أقرشي سي الله يتي قال أوسطهم ألم أقل لكم ولا تصدقون. Me hankalin cikin sai ce daman ba na gaya muku ba kuka ƙi ji. To ire-iren waɗannan kisosi a Qur'ani suna da dama, inda Allah ya turo wani mai wa'azi ya ja kunnen mutane, suka yi kunnen uwar shegu, ya tafi ya bar su, a ƙarshe azabar ta zo. Sai kuma su zo suna daman wane ya gaya mana, daman wane ya ce da mu kaza, daman an ce da mu kaza, daman an ce da mu kaza. Haka mu kiyaye abin da zai haifar mana da dana sani, mu kiyaye abin da zai haifar mana da dana sani. Kuma Allah yana nuna maka abu ne ko a Qur'ani ko a rayuwa dan ka shiga taitayinka. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Amma wani saboda tsabar rashin tunani da rashin hangen nesa da rashin tsoron Allah, wai an buga misali da ƙasashen da suka fada cikin bala'i sakamakon zanga-zanga. Nan Sudan ga ta kusa take da mu. Da fa mu muke rububin zuwa Sudan dan neman ilimi, dan neman arziki. Amma yau 'yan Sudan fa sun zama 'yan gudun hijira a cikin mu fa.
Me ya ja zanga-zangar biredi fa da ita aka fara? Zanga-zangar biredi. Ga Libya, wani mahaukaci sai ce wai Libyan ai yanzu nan 'yan ƙasarmu suke zuwa ma neman arziki. To ka tambayi su mutanen Libya, ya suke yanzu a Libya? Kuma ka tambayi 'yan ƙasar taku da suke zuwa Libya, ya suke yanzu a Libya? Wani sai ya ce maka to ai duk abin da za ku ce mana in an yi zanga-zanga zai faru, wanne ne bai faru ba? Daman ba kashe-kashe ba ne. To yanzu wanne ne ba a yi? An yadda kashe-kashe ne, amma a wani yanki ba duka ba. Shi ma yankin da abin yake faruwa ai Allah Allah ake su ma nasu ya dakata. Kuma saboda baka da hankali sai ka jawo shi gare ka. Yanzu kan misalin da muke faɗa kullum, irin garin Kano, duk inda ake faɗace-faɗace a arewacin Najeriya zaka samu akwai 'yan gudun hijirarsu a Kano. To yanzu idan muka fasa Kano kuma ina za a tafi? Jami'an tsaro suna gaya mana ba ɗaya ba ba biyu ba, Kano tana iya ɗaukan kowane ɗan gudun hijira saboda albarkar kasuwanci da Allah ya mata da yawan population. Amma ranar da mutanen Kano suka fashe, babu wata jiha da za ta ɗauke su a arewacin Najeriya. Kamar kai ne kake da ɗakin da kake shiga ka fake in ruwa ya zo, in sanyi ya zo, sai ka fasa ɗakin, kuma ruwan zai zo, to in ya zo ina za ka fake? Wannan ya zama hankali? Ya zama tunani? Idan takamar ka yunwa ce ta sa za ka yi zanga-zanga, to ka sani a yaƙi in yanzu yunwa kaso ɗaya kake ji, a yaƙi yunwa sai ta ninka ta ninka. Saboda yanzu duk yunwar da ake ciki za dai a je kasuwa, duk yunwar da ake ciki za a je aiki, za a yi albashi, duk yunwar da ake ciki za a je asibiti a sha magani, ko da ba wanda ake so ba. Amma in ana yaƙi fa duk wannan labarin babu shi, babu shi. Babu zancen asibiti in ana yaƙi, babu zancen wajen aiki, ballantana kai tsammanin wai wata zai ƙare gwamnati ta turo ma albashi, babu ita. Babu zancen in ana yaƙi fa ka tafi kasuwa, babu kasuwa, babu ita. To dan Allah, ana zaman lafiya ma ka je baka samo ba, ana zaman lafiya ma albashinka bai ishe ka ba, ana zaman lafiya ma kaza, kuma sai ka tada hankali kake tsammanin zaka ji daɗi. Kuma waɗannan duk da kake ganin zaka tayar musu da hankalin suna da gidaje a waje. Ku bari a lallaɓa su, a gaya musu Allah, masu rabon shirya su shiryu, su ɗan rago muku kuɗin su dawo muku da shi. Amma Allah kuka baza masu suka fice, iku iku za su baku, gafiyoyin ku ma sai kun cinye ta zuwa ku da abincin ci. Ba wai zancen masara ko shin, billahi lazi gafiya ma sai ka neme ta ka rasa. Baka san in yaƙi yayi yaƙi gawa ake koma ci ba. Ku tambayi mutanen jihohin da suka ga bala'in yaƙi mana. Wata uwa a gare ni, ni escaper ne daga yaƙin Zangon Kataf ne escape, ina karatu a Zangon Kataf aka yaƙin zangon. Ɗaya daga cikin iyaye take bani labari, tace lokacin da aka tsare su kwana da kwanaki ba ci ba sha, tace da aka sake su wallahi ko da kashin yarta take ɗiban ruwa tana sha bata sani ba. Kaga wannan mafi ƙarancin abu kenan, mafi ƙarancin abu. Ku tambayi mutanen Burundi da Rwanda, Uganda kenan. Ƙabilar Burundi da ƙabilar Kigali da ƙabilar Nigeria, Hutu da Tutsi, Hutu da Tutsi. Ku tambaye su ku ji labari. Wato mutanen abin nan Burundi, Hutu da Tutsi da suka yi yaƙi, suka yi yaƙi. Ita ƙabilar da ta samu dama take kashe ‘yar uwarta, suka kashe, suka kashe, suka yi ta zubawa a ruwa, suka yi ta zubawa a ruwa. Da Allah ya tashi kama su, sai Allah ya ɗauke ruwan sama, sai ruwan sama ya ƙi sauka. Suka shiga fari na bala'i. Ruwan gawawwaki, ruɓaɓɓun gawawwakin da suka jefa a ruwa sai suka koma ruwan suke sha. Sai zama mutuwar da suke yi ta fi mutuwar da harsashi ya yi musu. Saboda sun koma suna shan guba da kansu, kuma wallahi ba su isa su sha ba, sai sun sha. Wannan bala'i muke kirawa kanmu da bakinmu. Idan jarumi ne kai, ka kai manzo Allah sallallahu alaihi, babu abin da annabi bai gaya mana ba na zalunci shugabanni da zai faru. Annabi ya ce innakum satalqawna ba'di athara, za ku game da azzaluman shugabanni, yan handama da babakere, Wanda zaka ga wani abin suna yi kamar babu hankali a cikinsa. Mutum ya ɗebi kuɗi ya sa a gidan masai, mutum ya ɗebi kuɗi ya kai daji ya haƙa rami ya binne, mutum ya ɗebi kuɗi ya yi kaza. Manzo Allah ya ce duk za ku ga wannan da abubuwan da ba kwa so, ba ku da yadda ku iya. Sahabbai sai suka ce, ya ma'aikin Allah, me zani ala nuna bisuhum bisayf, mu ɗau takobi mu fito na fito da su? Sai Annabi ce a'a a'a, addu lahum allazi lahum was'alu Allah allazi lakum. Ku ba su haƙƙin su na ku yi musu addu'a ta shari'a. Abin da suka yi wanda ba kwa so ku kyamace shi a zuciya, masu iya gaya musu da baki su gaya musu, amma kar ku ɗauki takobi. Ku bari har Allah Maɗaukakin sarki ya kwata muku. Wani sai ya ce maka ai zanga-zanga daban, sannan kuma kuruji daban, tawaye daban. To ai daga zanga-zanga ake koma ne tawaye. Duk ƙasar da ta fara ta yi tawaye daga zanga-zanga ta fara. Daga ɗaukar kwali ake farawa, sai a fara jifa da dutse, sai a fara kunna wuta. In jami'an tsaro sun zo tun suna fesa tiya gas, tun suna fesa ruwan zafi, in abin ya gagara sai su fara harbi da harsashin roba, in abin ya gagara sai su sa na ƙarfe. Tun suna harbi a gudu za a zo ana kici-kici da su ana kwata, to shikenan al'amari ya ƙare. Abin da binciken masana ya nuna ta fuskar tsaro a wannan ƙasa, adadin bindiga AK-47 da take Arewa maso gabashin Najeriya a hannun mutane individual ta fi 100,000. Bindiga AK-47 wacce take hannun individual sama da mutum 100,000 ko sama da adadi 100,000, wanda bincike ya nuna yawancin duk abin da ke faruwa a dajijjikan nan namu na harbe-harbe da sauransu, makamin da ke hannunsu bai kai abin da yake hannun mutane a arewa maso gabas ba. Masana tsaro suke ba mu labari akan wannan. To kaga abin nufi kiris ake jira. Kai ne kake kiranta da suna zanga-zangar lumana, wani shi baka san me ke cikin zuciyarsa ba, da kare da doki da komai. Kuma yanzu wanda yake cewa zanga-zangar lumana, wai sitirinin zaka yi wa mutane ka caji aljihunan suka ga da me suka fito? Ya kamata mu shiga taitayin mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ya ce la tatamannu liqa al-aduwi was'alullaha al-afiya. Kuma wa ma 'ala rasuli illa al-bala. Naga Malam Aminu Daura hadda Allah ya isa. Wannan daidai ne, saboda cutarwar da ake wa malamai ta kai inda ta kai. Mutane suna faɗar abu da tsakaninsu da Allah da kyakkyawan niyya don yi maka gata, amma kana bin su da zagi da sharri da to su dai malamai iya abin da suke iyawa kenan, kuma sun yi sun gama. Sun yi sun yi ne sun gama. Ba wani malami da yake da kotu ko yake da 'yan sanda ko zai je iya kama maka gwamnan ka ko ya kama maka shugaban ƙasa. Ba malamin da yake da ikon wannan. Wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin. Abinda suke iyawa shine su isar da sako. Inna ma alayka al-balag lasta alaihim bimusaitir wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Haka Allah ya gani mun isar, amma fa ba wanda za mu ce kai fita zanga zanga in ya ga dama ya fita, ko ba haka ba? Ba wanda za mu ce kar ya fita in ya ga dama ya fita. Abinda za mu ce wa hukuma na farko, masu mulki ku ji tsoron Allah, ku yi duk abin da kuke iya ku sassauta wa talakawa. Allah zai tambaye ku. Wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku. Wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku. Ku kuma talakawa ku guji tayar da fitina, domin in kuka tayar da fitina to ga mari ne ga tsinka jaka, za ku sha yunwa ne kuma wani abu zai biyo baya. Idan kun fita kuka yi abin da bai dace ba, ba yadda za a yi 'yan sanda su zura muku ido, ba yadda za a yi sojoji su zura muku ido, ba yadda za a yi dukkanin wasu jami'an tsaro masu tabbatar da tsaro gwargwadon iko, su ma wakilai ne a nan Allah ya wakilta su, su zura muku ido. To kada wani abu ya faru ku zo kuna cewa malamai su ce kaza, wallahi ba za su ce ba, illa iyaka su ce muku daman mun gaya muku.
Alam aqul lakum laula tusabbihun, da mun ba mu gaya muku ba. Haka malamai sun sauke nauyin da yake kansu. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu baki ɗaya. Shugabannin mu Allah ka shirye su, Allah ka dawo da su cikin hayyacinsu, Allah ka cire musu zalamar san abin duniya na kata'i da ke zukatansu. Allah ka yayyafa wa zukatansu ruwa na imani, na sanyi da tausayi da jin kai. Allah ka ba mu lafiya kuma ka ba mu zama lafiya. Duk abin da zai zame mana sharri da fitina da bala'i Allah ka kiya mana. Allah ka kame hannun dukkanin wani azzalimi daga cutar da mu, ko na sama ko na tsakiya ko na ƙasa.
Ba da lada.
Da haka dai alƙali ba a so ya hukunci yana fusace. Wannan hadisi shi za mu karanta sai mu tsaya kai. Hadisi mai lamba ta 1119, hadisu Abi Bakara annahu kataba ila ibnihi. Hadisin Abu Bakar tas-Saqafi ya rubuta wa ɗansa, Allah ya ƙara masa yadda. Wa kana bi Sajistan, lokacin ɗan yana Sajistan. Sajistan tana daga cikin garuruwan da ba na Larabawa ba, kuma tana ɓangaren Karman. Za ku ji sau da dama cikin malaman musulunci ana cewa wane wane alkarmani ko alkirmani. Kuma tana ɓangaren ƙasar Indiya ne. To ya rubuta masa wasiƙa lokacin shi ɗan nasa alƙali ne ko gwamna ne, sai ce bi Allah taqdiya baina ithnaini wa anta ghadabanu, ina gaya ma kada ka kuskura kai hukunci tsakanin mutum biyu in ka fusata. Da haka sawa'an uba ne zai yi wa ‘ya'yansa ladabi, to ya bari sai zuciyarsa ta huce. Miji ne zai ɗau mataki akan matarsa, ya bari sai zuciyarsa ta huce. An gane ko? Ballantana uwa uba alƙali a kotu, kada ka yi aiki da fushi. Ballantana gwamna a jiha, kada ka yi aiki da fushi. Ballantana shugaban ƙasa, kada ka yi aiki da fushi. Haka nan 'yan majalisa, duk lokacin da kake cikin fushi, to kar ka yi hukunci, ka tsaya. A tashi daga zaman majalisar idan aka ga shugaban majalisa ya fusata. A tashi daga zaman kotu da zarar alƙali ya fusata, domin wani zai kawo ƙara a wajen tattaunawa da shi zai fusata alƙali. To da zarar alƙali ya fahimci ya fusata, to a tashi daga zaman kotu. Wannan shine. Malamai suka ce kuma kamar yadda fushi yake, to haka sauran abubuwan da suke canja ɗabi'ar ɗan adam suke, kamar yunwa. In kana jin yunwa, shi ma nan ba a so ka yi hukunci. Domin Bature yake a hungry man is an angry person. Duk mutumin da yake cikin fushi, yake jin yunwa, to a fusace yake, zuciyarsa a nan take. Haka in kana jin yunwa kar ka yi hukunci. To haka nan jin bacci, idan bacci ya matse ka, ka kamu da shi, to ba a so ka yi hukunci. Ka je ka kwanta ka huta, ka dawo hayyacinka, sai ka zo ka yi hukunci. To haka nan idan ka matsu da ba haya, kana jin fitsari ko kana jin ba haya, nan ma kar ka yi hukunci. Domin duk mutumin da ya matsu to baya cikin natsuwarsa, baya cikin hayyacinsa. Duk abin da zai yi daga baya in ya dawo natsuwarsa zai iya ganin yayi kuskure. An gane ko? Haka nan ko da da abokinka ne kuna hira sai ya fusata ka, to in so samu ne tashi ka bar wajen hira, dan ka je ka huce ka natsu. Shi yasa yana daga cikin ladubba idan mutum yana cikin fushi kuma yana gaban wanda ya fusata shi, to ya bar wajen. Domin da ka ci gaba da zama a wajen, to shedan zai fara biyo ka yana baka wasu umarni. In akwai wani itace a kusa da kai sai ce sunkuci itacen can. Da farko ba zai ce ka buga masa ba, ca zai nuna shi da shi. Tun ka fara nuna shi sai ce to dan zungure shi. Da ya ga ka zungure shi, shi kuma sai ya zuga shi ya ce kai kuma ture shi. To da ya ji turi sai ya ce kai kuma kwaɗa mar. Shikenan sai kai kai baro. Sai ya ga ka kwantar da shi ka sheme shi sai ya kama gabansa. To sai ka dawo hayyacinka, sai kuma ka rinka mamakin yanzu ni ne na buga masa wannan itacen? Yanzu a satin nan ba kun ga wata mata ba, mijinta kawai marinta ya ta ɗauka ta soka mai, ita kanta ta dawo tana mamaki, ita ta wannan, kuma ita ta dawo tana tashin sa tana baban wani kar ka mutu kar ka mutu, ita fa ta soka mai wuka. To abin tambaya, kar ya mutu kika soka masa wuka? Ta soka masa ne ba tana cikin hayyacinta ba. Shedan ne matakin farko ya fusata ta, sannan kuma ya sa ta ta ɗauko wukar ta yi. Shi yasa annabi ya ga wani mutum suna cacan baki da ɗan uwansa, ransa ya ɓaci, ya ƙure malejin fushi, idansa ya yi jajir, jijiyoyin wuyansa duk sun kunnu, sun murtuke. Sai annabi ya ce na san kalmar da ya faɗe ta yana faɗa yanzu zai ji jikinsa ya yi sanyi. Sai.
Sai aka ce wace kalma ce ya ce a'udhu billahi. Haka in ka fusata kana cewa a'udhu billahi zaka ga jikinka yayi sanyi, kayi ƙasa. To amma da yawan lokaci shedan ba zai barka ka tuna a'udhu ba ma balle ka faɗe ta. Saboda da shi mutumin da yake cikin fushi to rabin mahaukaci ne. Saboda da ka fusata to rabin hankalinka tafiya yake. Sai ka dawo kamar mahaukaci, zaka iya yin komai na mahaukaci, in ya so daga baya sai ka gane kayi kuskure. Shi yasa Bahaushe ya ce in rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. Fa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, Abu Bakar ya ce domin na ji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yaqdiyanna hakamun bayna ithnaini wa huwa ghadban. Kada mai hukunci ya hukunci tsakanin mutum biyu alhalin yana cikin fushi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Ahkam, babun hal yaqdi al-hakim ko hal yaqdi al-hakim aw yufti wa huwa ghadban. Shin mai hukunci zai yi hukunci ko mai fatawa zai ba da fatawa alhalin yana fusace? Amsa shine a'a. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.